La Nation, wadda ta bugo labarin zaman taro na majalisar dokoki da aka yi a cikin wannan mako a ranar Laraba wannan da ta gabata akan abin da ya shafi muhawara tattaunawa da juna tsakanin 'yan majalisar dokokin akan buƙatar da gwamnatin ƙasar Nijar ya aje wa majalisar ta dubi gyaran huska na biyu na kasafin kuɗin gwamnatin shekarar 2021, wanda idan kuna tune a ranar 28 ga watan Juwe 2021 aka yi wa kasafin kuɗin gwamnatin na wannan shekarar gyaran huska na farko, wato bayan da masu hannu da shuni suka ƙara tallafawa ƙasar Nijar da maƙudan kuɗaɗe sefa miliyar 186 da 'yan kai. Sai gashi kuma a ranar Laraba 27 ga watan Oktobar majalisar dokokin ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da gyaran huska na biyu akan wannan kasafin kuɗin gwamnatin, shi ma dai bayan da masu hannu da shuni suka ƙara tallafawa ƙasar Nijar da maƙudan kuɗaɗe sefa miliyar 64 da 'yan kai. Wato a yanzu dai kasafin kuɗin gwamnatin na shekarar 2021 ya kai sefa miliyar 2,895 da waɗansu miliyoyi hada ma 'yan tammaye. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce, a yau ai kaga kotun tsarin mulki ta yi watsi da ƙarar da dafitoci 'yan majalisar dokoki na ɓangaren adawa suka kai wa kotun, wato dangane da ƙorafin da 'yan majalisar dokokin suka yi na cewa kotun ta duba ta gani an taka doka ga abin da ya shafi bisa kan maganar kasafin kuɗin gwamnatin na dai wannan shekara. Jarida ta ce a ranar Litinin 25 ga watan Oktobar wannan da muke cikinsa kotun ta bayyana sakamakon wannan ƙara, inda kotun ta ce babu inda aka saba wa doka ta 115 da ta 39 a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda haka ne yasa jarida ta ce kotun ta yi shihon matattan Musa da wannan ƙara wadda 'yan majalisar dokokin adawa suka dirde mata a ranar 11 ga watan Oktobar 2021. A kai ku dakata, wani sabon ƙasar gumin ɓarawo ya bayyana a cikin wannan ƙasa, cewa bayan ƙazamar haraka ta markaɗe ta afar Ibu Karage, ba da magana da yawa da ta ɗaukar yawancin hankulan al'ummar wannan ƙasar ga abin da ya shafi wasoso da dukiyar ƙasa a Nijar. To jaridar Lokanar Amfiri ta ce bayan wannan magana ta zazzaga dukiyar ƙasa wadda ta shahi Ibu Karage, to wata sabuwar facaka birkiɗoɗoniya da kuɗin ƙasa ta bayyana, inda ta ce ana maganar cewa sefa miliyan tana gugan miliyan har miliyan 8,000 wi miliyar 8 ake maganar cewa wani ɗan ƙasa ya narke. Jaridar ta ce maganar da ake da yanzu haka cewa ake wai shi dai wannan sabon al'amarin wasoso bankarar dukiyar ƙasa bankaɗa ta sefa miliyan 8,000, waiwa ana maganar cewa ta shahi wani babban kusa na jam'iyya mai mulki, cewa da kusar jam'iyyar PNDS tarayya shine ake maganar cewa ya yi kane-kane a cikin wannan harkar ta babakere da dukiyar ƙasa. In ji jaridar. Jaridar ta ce ana kuma maganar cewa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya nuna ɓacin ran shi hema da yadda ba ka tsammani malam. Jaridar ta ce mutum guda a ƙasa cikin ƙasa guda, mutum guda kai kaɗai ka bankare ka yi tsaye ka yi tsayin gwamin jaki kana kakkaɓa dukiyar ƙasa har ta kai ka ga inda za ka kakkaɓe dukiyar ƙasa har miliyan 8,000 kai kaɗai a cikin ƙasa guda. Ta ce a kai haba wannan ayi rashin imani ne, wanda ta ce a wannan lokacin akan samun ɗan ƙasa guda wanda yake ta yin faɗi tashin neman samun jikka guda mil franc ta ya sai ma ɗanshi guda kaye guda na zuwa makaranta. Ta ce kuma a lokacin akan samun wani kuma wanda ke ta yin raɓe-raɓen neman samun dala 40 dosan franc na sayan magani paracetamol. Kuma a lokacin a ce kuma an samu mutum guda a ƙasar a cikin ƙasar wanda ya yi wannan sassaƙa ta miliyan 8,000 kuɗin ƙasa. A ta ce a wannan a ya ƙara a bincika, ta ce ba ma mamaki akwai ire-irensu suna nan sun yi zuru-zuru a cikin wannan ƙasar, wanda bincike ne kaɗai idan an ƙarfafa shi zai ƙara bankaɗo su a ƙasar nan. Ta ce kai haba ko da yake ma dai haba binciken na haba, ta ce kawai kai dai abin kamar dai ana ta iya hanwawa, kamar dai ana jan kafa akan harkar nan ta bincike yaƙin nan da al'amuran cin hanci da rashawa a cikin ƙasar. Ta ce yau baya ga wannan harkar ta afar Ibu Karage ba wani haba abin da za a ciya ga sha ba an yi, sai dai kaji ana labarin an kakkaɓe wa waɗansu tsahin dosiye ƙura, an bankaɗo wuri kaza an ce a yi wannan. Ta ce ƙara a ƙarfafa binciken nan. Ta ce idan aka bincika akwai tarin miliyarori suna nan ga waɗansu jama'ar sun tattaushe su kuɗin ƙasa. Ta ce wannan aikin ne kaɗai al'ummar ƙasar Nijar a yanzu haka take fata ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya aiwatar ya ƙarfafa shi domin a ga sakamakon shi ya soma bayyana a ƙasar nan. Ita ce mutane suna nan a ƙasar nan malam gari ya sa hular kwano ya kakare musu ana neman abin kore baki kuda, kuma su dinga jin ana cewa akan samun irin mutane waɗanda ke tausa waɗannan miliyarorin kuɗaɗe na sefa a cikin ƙasar Nijar. Ƙara a ƙarfafa binciken nan a cewar jaridar Talokanar Amfiri.
A kai na haka kuma an ɗaga shari'ar ƙarar da Muhammad Usman ya kai a gaban kotun shari'a ta sai dai yawo. A ok, a kai an ɗaga ƙarar. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce bayan tsawon dogon lokacin da aka ɗauka, labari na baya-bayan nan na cewa an ɗaga wannan ƙarar sai nan gaba. Ta ce a kayo haba kai, wani labarin ma na cewa shi lauyan Muhammad Usman cewa da Maitin Larwanu haba kai, ta ce haba ya wace a wacan shi ne je a ƙasar Cote d'Ivoire, wato inda aka yi wannan zaman shari'ar a ranar 25 ga watan Oktobar, wato makon da ya gabata. Ta ce kuma kawai a nan shi Maitin Larwanin, lauya mai kare Muhammad Usman kin, sai ya nemi alhurma ga kotun da a ɗaga wannan zaman shari'ar wai sai zuwa ranar 15 ga watan Nuwambar 2021. Haka kawo aka yi. Haba akan maganar karar da Muhammad Usman ya kai a kotun ta cewa bai amince ba da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a Nijar. Kayya, kayya, kai yan kashin nan, kayya, kayya, kai ku dakata, kai, kai. Ga lauyan can Metir Lurwanu, jaridar Le Hérisson ta bugo shi a hoton kwaikwayo. Ga hoton kwaikwayon, lauya na Muhammad Usman ne, ga yanan ya ɗaɗɗako tulin tarin takardu, kundaye, takardu, dosiye, dosiye, sauran dosiyan takardun ya ɗauko su a saman kanshi ya yi digirgire, sauran takardun kuma a cikin hamata ya rungumuke su a cikin hannuwa guda biyu. Ga sunan takardun sai zubewa suke ta yi. Takardun dosiyan na Lurwani Metir kai haba kai suna ta zubewa kai, sai zubewa suke ga ƙasa, ga sunan ya ɗaɗɗako. Ta heka, ta heka, gashi ta he, ga ta he, ga ta he, ga Lurwani ta he. Daɗa kai dai malam a nan ne sai bishiya cewa da jaridar ta ce mashi metir nan haka ga alama metir ina ga kenan in na gane ka samo waɗansu sabbin takardu, waɗansu takardu na shaida waɗanda za ka ƙara a cikin wannan dosiye na ƙarar da ka kai a gaban kotun sai dai yawon. Sai lauyan Mamman Usman Metir Larwanin ya ce ma bishiya, ke ba kina gani ba sai an gaya miki bakin gani ba ke ma kanki ba kinan ga gani ne ke da Allah ba ja ba ni wuri. Ga hoton kwaikwayo na jaridar Teleherison. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.